Alhamdulillahi, gaskiyan abin da ya faru da ‘'yan uwanmu a wurin maulidi a jiya da daddare a Tudun Biri nan garin Kaduna. Muna ta'aziyya ga dukkanin ‘'yan uwa masoya manzon Allah wanda wannan abu yau ya faɗa musu. Allah ya ji ƙansu, Allah ya rahamshe su. ‘'Yan uwanmu masoya manzon Allah sallam, muna ma junanmu ta'aziyya, ko muna ma waɗannan bayan Allah lale da marhaba da farin ciki sun taru dan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, aka zo aka saka musu bom aka kashe su. To alhamdulillah, wa'innan mutane tasu ta yi kyau, ko babu komai idan an sanya su a ƙabarinsu, Nakiru da Munkar sun zo, mala'iku biyu masu tambayan mamaci za su sanar da su, su shaida musu cewa zama suke dan Annabi Muhammadu aka kashe su. Kuma Annabi ya ce yuhsharun nasu alama matu alaihi. Ana kashe mutane, mutane ana tayar da su ran alƙiyama akan abin da suka ainihin mutu a kai. ‘Yan uwa, yanzu za mu sanya muku wannan bidiyo na kashe ‘yan uwanmu da aka yi a wurin maulidi jiya da daddare, da kuma tabbatar da haka tunda mu garinmu ne. Don inda wannan abu ya faru tsakanin mazauninmu inda muke zaune da wurin ya yi nisa, ba zai wuce kilomita kaman 30 ko ya yi nisa da yawa a ce 40 ba. Shi wannan unguwa da ake kira Tudun Biri can bayan airport, Air Force. To alhamdulillah ‘yan uwa, kamar yadda kuke gani wannan shine bidiyon, bari mu sanya muku ku gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a ku duba. Ku duba inda bayan Allah nan suke ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 Inna lillahi. Duba naman mutum ne fa nan ga ƙafa. Akwai saura a gidan? Mun gani nan ma gawa ne a gurin nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi, inna lillahi.
To, ‘yan uwa, kamar yadda kuka gani jiya kwatsatsam ana cikin yin maulidi. Wannan maulidi Tudun Biri suna daga cikin wurare da mu kanmu mun sha halartar maulidi, ba ɗaya ba ba biyu ba, tun daga nan bayan Air Force har izuwa Tudun Biri, har tashar tsuntsaye, har Buruku, har ainihin Birnin Gwari. Babu inda ba mu sha kutsawa wurin Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Jiya ana cikin maulidi aka sama waɗansu mutane wanda an fi zaton cewa sojoji ne, suka zo wai suna neman 'yan ta'adda, suka sama bayin Allah a wurin maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk mutumin da ya san jirgi, musamman ma helicopter, jirgin soja, ba tashi yake can sama ba. Ba tashi yake can sama ba, amma jirgi duk inda yayi nisa, ko da yayi nisa daga saman shi kana hango ƙasa yadda ya kamata. Kuma in 'yan ta'adda ne za a gansu da makami. Wannan taruwa aka yi ana karatu ana maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka samu waɗansu bayin Allah wanda an fi kyakkyawan zaton cewa sojoji ne, suka zo garin neman 'yan ta'adda wai kamar yadda suka faɗa, suka saka bom minti 30, suka ƙara dawowa ana tattara al'umma suka ƙara saka bom. Aƙalla ba a kasara ba, na yi waya da wanda yake ɗaya daga cikin mutanen wannan gari, aƙalla ba a kasara mutanen da suka mutu sun fi mutum 100. Mutanen da aka kashe a wurin sun fi 100. Waɗanda kuma suka jikkata suna asibiti su ma sun fi mutum 60 zuwa 100 wanda suna asibiti. To gaskiya muna kira ga gwamnatin tarayya gabaki ɗaya da gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani, wannan abu da ya faru a garinka, wannan abu da ya faru a lokacin mulkinka, to muna so ya zamanta cewa a yi bincike a gano wanda suke da hannu da wannan laifi kuma a musu hukunci yadda doka ta tanadar. Bai yiwuwa mutum baka tabbatar da ta'addancinsa ba ka yanke hukunci a kansa. Ai amfanin hukuma shine yayin da kake neman mai laifi, yi ƙoƙari ka kama mai laifin sai ka zartar mai da hukunci ba ka hallaka shi ba. Balantana wa'innan masoya manzon Allah ne suka taru wurin maulidi aka yi mana wannan ta'addanci. Muna kira ga gwamnan jihar Kaduna, muna kira ga gwamnatin tarayya a bibiye wannan abu, a yi mana adalci, wa'innan mutane a biya su diyyar kisan gilla da aka musu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la iraqatu dami imri'in muslimin ahwan inda Allah min zawalid dunya wa ma fiha. Da a zubar da jinin musulmi mumini ƙwara ɗaya, inji annabi, gara duniya da abin da ke cikin duniya ya gushe. An samu mutane suna zaune suna karatun maulidi an hallaka su. To alhamdulillah ƴan uwa, abin da zan ce a gaba shine mun sa idanu mu wannan abin a garinmu ya faru, amma akwai ƴan uwa waɗanda suka fito suka yi jaje. Shehu Ɗahiru Bauchi ya fito ta halcin ɗansa Alhaji Ibrahim Shehu Ɗahiru Bauchi ya fito ya jajanta wa ƴan uwa musulmi faruwar wannan kisan gilla da aka yi mana. Ɗan uwa mai albarka abokina Sheikh Malam Nasir Ado Musa, kamar yadda za ku iya ainihin ganinsa, yana garin Bauchi, wanda a shi kan shi bai yi ainihin ƙasa a gwiwa ba, ya fito ya yi maganganu masu fa'ida, ya fito ya yi maganganu masu fa'ida game da faruwan wannan ƙadiyya, game da faruwan wannan abu, da sauran 'yan uwa wanda abin ya shafe su ko kuma abin ya dame su sun fito sun jajanta ma 'yan uwanmu musulmai. 'Yan uwa, abin da nake so in gaya muku shine, iza aratta an taf'ala shay'an fadabbir aqibatu. Annabi ya ce za ka aikata abu ka bi shi a hankali saboda ka lura da ƙarshen shi ya zai kasance. To mun tsaya tun jiya ƙarfe 9 na dare faruwar wannan abin zuwa yau gashi kusan 12 na dare, amma ba mu ga wa'innan matsiyatan munafukan addinin Wahabiyawa ɗaya daga cikinsu ya fito ya jajanta mana ba. Allah ya tsine ma izala. Izala wallahi tallahi mun tabbatar da ƴan izala wahabiya wallahi tallahi ba ƙaunar mu kuke yi ba. Ƴan izala wahabiyawa wallahi mun tabbatar da cewa munafukan addini ne, kuma da mu da ku babu sulhu. Yanzu a je wajen maulidi a kashe mana ƴan uwa musulmai, kuna da awan cewa mu ƴan uwanku ne musulmai, ba kwa kafarta mu. La nukaffiru adam bi zambin ma lam yastahilluhu. Ashe munafukai ne daga kan Balalau Kabiru Gombe zuwa kan Yahaya Jingir zuwa ƙasa, ba mu ga wani manafiki tun jiya, abin ya wuce 24 hours, ba mu ga wani banafiki ba wahabiya ya fito ya jajanta mana ba. Sannan an yi magana ku ce mu ƴan uwanku ne musulmi, ashe ƙarya ne. Wannan yake tabbatar da cewa mu ba musulmai ba ne a wurinku. Wahabiyawa mun sa idanu mu ga wani ɗaya daga ciki ya fito ya jajanta kisan da aka yi wa musulmai.
Musulmai masu sallah sun taru dan Annabi Muhammadu. Ba mu ga kowane manafiki daga cikin wa'innan kafiran matsiyata algungumai maƙiya manzon Allah ɗaya daga cikin su ya fito ya jajanta ba. To saboda haka mu kuna ana cewa wai da ni da Sayyidi Abul Fatih Asani muna yin zafi akan wannan matsiyatan arnan kafiran ƴan izalan, a rinka cewa muna yin zafi, wallahi tallahi ba sa ƙaunar mu, kuma wallahi ba su ɗauke mu a musulmai ba. Idan har sun ɗauke mu a musulmai, ƴan uwanmu masoya manzon Allah da aka kashe su a wurin Maulidi, da kaga ɗaya daga cikin su ya fito, da yake tsinannu ne ƴan izala, da yake ƴan izala mushrikai ne, kafirai ne, ba su ɗauke mu musulmai ba. Wani zindiki fajiri kafiri da ya taɓa manzon Allah a Sokoto, mutum ɗaya ne, mutum ɗaya ne aka kashe, amma da yake ɗan uwansu ne sun ɗauke shi matsayin ɗan uwa musulmi, babu wanda bai fito a cikin wayannan zindiƙan fajiran malaman wahabiyawan ya fito ya zo ya yi ainihin Allah wadai da abin da ya faru, har ya yi bayani, har ma suna nuna ba su yadda ba sai an biya su diyya. Amma da yake ƴan izala maƙiyanmu ne kuma ba su ɗauke mu a matsayin musulmi ba, yanzu abin ya wuce 24 hours. Ni dai ban gani ba, na ta bibiyar social media in ga wani ɗaya daga cikin malaman wahabiyawa ya fito ya yi Allah wadai da wannan abin da aka yi mana a Kaduna, amma wallahi tallahi ba mu gani ba. Saboda haka mun tabbatar muku da wa'innan wahabiyawa, mu da ku wallahi babu sulhu. Kuma wallahi mun tabbatar muku ya ku ƴan ɗariƙu sufaye masu sassautawa ga wahabiyawa, masu sassauta ma wahabiyanci, ku tabbatar da ba sa ƙaunan ku. Gashi ƴan uwa ne musulmai fiye da mutum 200 an kashe waɗansu, an jinkirta waɗansu suna asibiti, amma babu wani manafiki daga cikin wa'innan shugabannin izala na wahabiyanci da ya fito ya zo ya yi Allah wadai, ya yi jajanta, ya yi ainihin ta'aziyya ga ƴan uwan shi musulmai. Ashe mu ba musulmai ba ne. Ya ku wahabiyawa, Allah ya tsine muku albarka, Allah ya kwashe muku albarka ya ku wahabiyawa. Wallahi mun san ba ku ƙaunar mu, kuma wallahi mu ba mu ƙaunar ku. Ya ku wahabiyawa, mun tabbatar da cewa maƙiya Allah ne ku, maƙiya manzon Allah ne, maƙiya addinin Allah ne. Muna ƙara gaya muku ya ku al'umman duniya, wannan wahabiyawan da kuka gani, wallahi da duk wani sufi a Najeriya ko a duniya inda za su samu dama, wallahi ba wai yadda aka turo wannan jirgin ya zo ya kashe ƴan uwa musulmi da kansu za su sa hannu, wallahi su mana kisan gilla. Kamar yadda a nan garin Kaduna da idanunmu mun gani, mun sha gani yadda wa'innan wahabiyawan suke bin gida ɗaya bayan ɗaya suna kamo ƴan shi'a suna kashewa. Wannan abin ya faru a gabanmu, suna kashewa, sun halatta jinin musulmai. To haka suke buri ga mu sufaye ƴan ɗari'u, da za su samu dama wallahi kashe mu za su yi, da za su samu dama hallaka mu za su yi. Wahabiyawa munafukai ne ku wahabiyawa, wallahi tallahi ba ƴan uwanmu ne ba ne ku, ku ba ƴan uwanmu ba ne wallahi. Har aka samu wannan masiba da ke faruwa, to ko da dai wani daga cikin shi ni ban gani ba, ai na ce ni ban gani ba, amma inda nasu aka taɓa, ga wani Alhaji ya ce Asadu Sunna yayi, to ni ban gani ba, ai na ce ni ban gani ba, amma inda nasu aka taɓa 24 hours, ai da ba su fito, ai ba yadda za a yi ya zamanta cewa ba su fito sun yi bayani ba. Idan har ba ku fito kun yi bayani ba, idan har ba ku fito ya ku wahabiyawa kun yi alawadai da wannan abu da aka ma ƴan uwan musulmi, mun tabbata da mu da ku ba sulhu, mun tabbata cewa ba ku ɗauke mu a musulmai ƴan uwanku ba, ba ku ɗauke mu a musulmai ƴan uwanku ba. To saboda haka haƙiƙanin gaskiya muna kira ga ainihin dukkanin mutane masu hankali su gane cewa wallahi addinin wahabiyanci ba addinin da ke neman haɗin kai ba ne. Ɗan uwa mai albarka, yayanmu ko malaminmu Profesa Ibrahim Makari yana ƙoƙari ya ga ya san yadda zai yi a samu haɗin kai tsakanin ƙungiyoyi gabaki ɗaya. Duk da haɗin kan nan ba zai yiwu ba har abada. Walau sha'a rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahida wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka walizalika khalaqahum. Da Allah ya ga dama da ya sa halittu sun zama gabaki ɗaya, babu wani fanɗararre, ba wani wanda ya kauce akan gaskiya, duk a zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Sai Allah ya ce wala yazaluna mukhtalifina, ba za su gushe ba suna saɓani, illa man rahima rabbuka, sai dai wanda Ubangijinka ya ji kai. Sai ce walizalika khalaqahum, saboda haka Allah ya halicce su. Saboda haka wa'annan wahabiyawan da kuke gani wallahi ba sa ƙaunar duk wani sufi. Inda wahabiyawa za su samu dama, yankan rago za su ba dukkan wani sufi, ɗan ɗariƙan Tijjaniya kake, ko ɗan ɗariƙan Ƙadiriyya kake, ko ɗan ɗariƙan Shazaliya kake, ko Ɗan ɗariƙar Nashƙambadiya kai fa wa iya zaharu alaikum la yarqubu fikum illa wala zimma yardunakum bi afahim wa ta'aba qulubuhum. A baki za su rinka nuna kuna tare, amma a zuciyarsu da za a karar da ku farin ciki za su yi. In ba haka ba, a ce wuce 24 hours a sako da bom a kashe al'umma da yawa, ɗarurrukan mutane, amma a rasa daga cikin manya-manyan malaman wahabiya wanda zai zo ya Allah ya wadi da wannan abu, wanda zai fito ya jajanta mana. Alhaji Ibrahim dan Maulan mu Shehu Dahiru Usman Bauchi, muna kira zuwa gare ka a matsayinka na shugaban mu, jagoran mu, a matsayinka na ɗan shugaban mu, ɗan jagoran mu Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi. Mun ga kana da alaka tsakaninka da wahabiya wannan, musamman Balalau, musamman Kabiru Gombe. Muna kira gare ka ya Alhaji Ibrahim, ka tabbata wa'annan mutanen munafukai ne. Ban ga wani amfanin alaka da kake yi da su ba. Kar ka manta irin cin mutunci da Kabiru Gombe ma mahaifinka. Ya ce wa mahaifinka boka. Kabiru Gombe ya ce wa mahaifinka ana bauta mai Allah ne shi. Kabiru Gombe kullum yana cewa mahaifinka mai dattin alkyabba. Duk irin wannan wulakanci da yau mahaifinka Malam Alhaji Ibrahim, amma haka ke mu'amalar Kabiru Gombe. Mu abin nan baya mana daɗi. Baya mana daɗi. Kabiru Gombe makiyinka ne, makiyin babanka ne, makiyin addinin ka ne, bai ganin ka a mutumin kirki. Amma kuma Alhaji Ibrahim, saboda kai kana da buƙatan haɗin kan al'ummar musulmi, kana da sauƙi, haka kake ƙoƙarin ka jawo su. Wa'annan mutanen wallahi ba sa ƙaunar ka. Alhaji Ibrahim na Shehu Ɗahiru Bauchi, wa'annan mutanen ba sa son ka, ba sa son addinin ka, ba sa son mahaifinka. Duk wanda baya son ka, baya son mahaifinka, baya son addinin ka, mu kuma da muke almajirai ƙarƙashin iyayen a mahaifin naka, wallahi ba ma ƙaunar su, kuma ba ma neman sulhu da su. Ka fito ka jajanta daga bakin Shehu Ɗahiru Bauchi, Alhaji Ibrahim, amma yau ban ga Kabiru Gomben da yake bin ka yake makale maka ba, saboda Allah ya baka ɗaukaka shi yasa suke bin ka, saboda Allah ya baka ainihin shugabanci shi yasa suke bin ka. Amma wallahi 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 ba biyayya bace dan Allah, dan abin duniya ne. Saboda duniya ta shaida cewa ba Kabiru Gombe ko Balalau bai kai ka faɗa a ji, bai kai ka faɗa a ji a duniya, musamman a ƙasar Saudiya da sauran ƙasashen musulmai ba. Su sun tabbatar da haka. To wannan ɗaukakar da Allah ya ma ita suke bi su samu wani abu na duniya. Balalau kana ina? Ga musulmai an kashe ana magana a nan, mai ɓarota na magana. Ina kace Kabiru Gombe? A Kaduna an yi kisa an kashe musulmai, ko mu ba musulman ba ne? Ina kake Bello Yabo? Bello Yabo ana magana. A Kaduna an kashe musulmai, ko wa'innan mutanen ba musulmai ba ne? Ina kake Lukuwa na Sokoto? Ga musulmai an kashe a Kaduna. Ina kake Jalo Jalingo? Ahmad Dangumi, kai ma kana ina? Sani Rijiyar Lemu kana ina? Rabi'u Rijiyar Lemu kana ina? Kana ina? Kuna ina? Abdallah Gadon Ƙaya, kai ma kana ina? Ga musulmai an kashe a ainihin Kaduna. Ba mu ji kun fito kun yi magana ba. Haifan kai ma kana ina? Kana ina? Ina tsohon minista Isa Ali Pantami, kai ma kana ina? Mai ɓarota na magana, gashi a cikin garin Kaduna an zo an kashe musulmai. Kuna ina? Ku fito ku yi shela in har kun yadda mu ƴan uwanku musulmai ne. A neman mu innan bayan Allah da ba su ji ba ba su gani ba haƙƙinsu. Ina kake Yahaya Jingir? Yahaya Jingir kana ina? Dr. Idrisu Dutsen Tanshi ana magana daga Kaduna, ga ƴan uwa musulmai an kashe, kana ina? Kana ina Dr. Idrisu? Kana ina? Saboda haka idan wa'innan manya-manyan wahabiyawa ba su fito sun yi magana sun yi Allah wadai ba, to muna shela ga dukkan wani ɗan ɗariƙa ku gane cewa wallahi mu ba musulmai ba ne a wurinsu. In dai ba su fito sun jajanta ba, to ku tabbatar da abin da muke faɗa a kafirai suke ganin mu kuma kafirai ne. A yau dai saboda Allah wannan kisan ko da kiristoci aka yi ma ya kamata mu musu kara. Ko da kiristoci aka ba wannan kisan ya kamata mu musu kara, mu fito mu jajanta musu. Balantana mu Ya mu masu sallah. Idan mun je mun haɗu a ɗakin Ka'aba babu bambanci da ɗan ɗariƙa da ɗan shi'a, ‘'yan shi'a ma ba a hana su. Ka je Ka'aba za ka ga ‘'yan shi'a suna ɗawafi, suna ɗawafi a Ka'aba, kuma suna bayyanar da alamunsu na ‘'yan shi'a. Har salatin da suke Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad za su haɗa baki su yi a Ka'aba, ba a hana su. A lokacin an haɗe da ɗan izala, da ɗan shiƙa, da ɗan ƙalaƙato ‘'yan ƙur'ani, da ainihin ‘'yan salafiya, da ‘'yan ahmadiyya, duk za a haɗe a wannan wurin kuma babu bambanci. Sai mun dawo Najeriya a riƙa kallon juna, wannan yana kallon wannan kafiri, wannan yana kallon wannan kafiri. To mu inda ko wallahi mu ne, mu sufaye inda mu ne kuna wa'azin ƙasa a zo a saka muku bom, wallahi tallahi za mu zo mu muku jaje, kuma za mu nuna damuwanmu da baƙin cikinmu. Domin duk da muke kallon ku maƙiya manzon Allah, ba mu ce muku, duk da muke kallon ku maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba mu ɗauke ainihin raja'in cewa za ku shiryu ba, ba mu ɗauke ƙaunan cewa za ku zama mutanen kirki ba. In wani abu ya same ku, insha Allah za mu muku jaje, mu kuma taya ku baƙin ciki da damuwa. Amma ku mun gane ƙiyayya ku wahabiyawa ta yawaita, mun gane ƙiyayya ku wahabiyawa ta yawaita. Saboda haka idan ba ku fito kun zo kun yi magana ba, kun jajanta, wallahi ya tabbata cewa wahabiyawa, wallahi ya tabbata cewa mu ɗin nan ba ku ɗauke mu a matsayin musulmai ba. Muna kira ga gwamnati ta shiga cikin wannan lamari, gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha, gami da wannan abu da ya faru na kashe ƴan uwan musulmai aƙalla fiye da mutum 100, da kuma jikkita waɗansu su ma fiye da 100 yanzu haka nan suna asibiti. Yara ƙanana, mata da maza sun taru dan soyayyar Annabi Muhammadu. Abshiru, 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 fa inna mau'idakum aljanna. Ina muku bishara, ina muku bishara, wallahi ko kokonto ban yi, sakamakon ku shine aljanna. Domin kun zo kun taru ba don komai ba, ana gaya muku waye Annabi Muhammadu. Wannan taro an yi shi ne saboda manzon Allah. Ana zaune ana faɗa wa mutane falala da daraja da kima irin na sayyidina Rasulullahi. Aka zo aka kashe su. To muna muku bishara, ya ku ƴan uwanmu shahidai, ya ku ƴan uwanmu masoya annabi, muna muku bishara. Sannan su kuma wa'innan wanda suka aikata wannan abun, wanda ba za mu iya yanke hukunci lokaci guda mu ce ko su waye ba, to idan dai ya zama da cewa wa'innan baƙaƙen wahabiyawa ba su fito sun yi magana ba, to za mu iya cewa to lalle wannan abun da sa bakin su. In dai ba su fito sun yi magana ba, to wannan abun da sa bakin su a cikin tasowa a kashe musulmai. Tunda a dukkan abin da kaga ya faru, malamai suka ce as-sukutu ridan, kaga abu kai shiru ka yarda da abin, abin ya maka daidai kenan. Wannan wahabiyawa da suka yi shiru, to yana tabbatar da wannan abin ya musu daidai haka. Wallahi wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum kassa. Allah ya ce ku ji tsoron fitina da in ta zo ba wanda suka tsokano kai za ta faɗa musu ba, har wanda ba ruwansu. To kuma tana nan zuwa kanku in dai fitinan Najeriya ne go, to insha Allahu rabbi in ba ku fito kun zo kun yi jajanta ba, ya tabbatar da cewa akwai hannunku ciki, kuma tana nan zuwa kanku. Eh, tana nan zuwa kanku. Saboda haka ƴan uwa, gaskiya wannan ta'addanci da aka yi ma ƴan uwanmu ƴan ɗariƙa ya faru a nan garin Kaduna, can ɗaya daga cikin ƙauyuka ne na gefen garin Kaduna. Wannan zalunci ya faru. Muna kira ga gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha a gaggawa fito a nemo waɗanda suka aikata waɗannan aiki, a musu kuma hukunci daidai da doka ta tanadar. Su kuma iyalan waɗannan mamata a bi su ɗaya bayan ɗaya, kowanne a biya shi diya domin a rage musu raɗaɗin abin da ya dame su. A cikin waɗannan mutanen akwai wanda a gidansu sun kai kusan 20, amma shi kaɗai ya rage. Duk an kashe mutanen gidan saboda haɗuwa suke yi. ‘Yan ƙauyukan nan in kuka je wajen maulidi, fitowa suke ƙwansu da ƙwarƙwatansu da ‘ya'yansu da matansu gabaki ɗaya saboda ƙaunar manzon Allah, su zo su zauna a farfajiyar wurin maulidi. Wannan wurare mun sha zuwa, mun sha shiga mu je wajen maulidi. Wani daji ne ma za ka yi ta shiga, mun sha zuwa. Saboda haka muna kira ga gwamnati ta sa hannu Ta fito ta yi bincike a gano waɗanda suka aikata wannan mummunan laifi, kuma a musu ainihin hukunci daidai da abin da suka aikata. Su kuma waɗannan ‘'yan uwa namu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah subhanahu wata'ala ya ji ƙansu, ya rahamshe su, ya sa sun huta, alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya rabbana, ya rabbana hab lana min azwajina, rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Allah ka ji kansu ka rahamshe su alfarman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abin ba daɗi.